Idan ya zo da ƙyar nake numfashi, ni na ma rasa ina ke wari a jikin shi. Irin waɗannan kalaman ne ke fitowa daga bakin wasu masoya, amma fa sai kaga an rasa mai ƙarfin halin fara tunkarar ɗan uwan shi domin tattaunawa da nufin samo maslaha. A cewar masana lafiya irin su Malam Lawal, akwai dalilai da dama da ke haddasa warin jiki, daga gumi mai yawa, rashin tsafta, har ma da wasu cututtuka kamar irin su bromhidrosis, wato wata cuta ne da ke sanya warin jiki fiye da kima sakamakon gumi ko kuma wasu ƙwayoyin cuta a fata. Sai dai fa wasu likitocin na ganin cewa warin jiki ba cuta bace ta kai tsaye, amma kuma tana iya zama alamar rashin kula da jikin mutum. Masana soyayya kuma na ba da shawarar cewa a tattauna kan batun cikin ladabi a kuma lokacin da ya dace, sannan ba tare da ɓangare ɗaya ya fuskanci ƙasƙanci ko kuma wani cin zarafi ba. Misali, za ki iya farawa da cewa ina son yadda kake kula da kanka, amma fa akwai wani abu da nake ganin ya kamata mu gyara tare. Soyayya dai na gamuwa da ƙalubale iri-iri, amma fa ɗaya daga cikin mafi wuya shine a lokacin da masoyi ke fama da warin jiki ko kuma body odor a turance. Yaya za ka gaya masa ba tare da ka raina shi ba ko kuwa ka ɓata masa rai? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.